Akwai wani munafuki mutumin Gusau. In nace munafuki mutumin Gusau, wane ne kenan? Eh? Mallan. Yanzu har Mai Kwano haka ce mallan. Wani gari Mai Kwano ya zama mallami. Tun ba ni ce zo ya faɗa mana malami da ya faɗi. To ana mallanci babu mallami. Mai Kwano za ka cewa ba mallam ba. Mu a wurinmu Mai Kwano ba malami ba ne. Mai Kwano irin Audu Jambiri ɗan iska ne kawai. Ma maganar malami, in ana ƙida malami ba a sa Mai Kwano. Sai dai ana cike da 'yan iska. 'Yan iskan gari wannan sai a ce to da Audu Jambiri sai Mai Kwano. Sai ga munafikin Allah Mai Kwano. Sai ya zo ya yi huɗuba can masallaci nai. Ya ce kafin a yi muƙabalar, ya ce ko an yi muƙabalar ahalin sunna Allah ba zai ba su nasara ba. Haka Mai Kwano ya ce, don ka san ba malami ba, ɗan iska ne. Ya ce Allah ba zai ba da nasara ba, don me? Saboda ahalin sunna sun yi laifi jawo 'yan ɗariƙa. Don me za a jawo 'yan ɗariƙa a haɗa kai da su? To ka gani, jama'a, Mai Kwano yanzu ra'ayin wa yake biya? A'a, ra'ayin wani malami da ake kira Dr. Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali. Shi yasa ake kiransu 'yan madakhila. Daga Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali nan ne sun ka samu wannan suna, ana kiransu 'yan madakhila. Kun fahimta? Ra'ayin Rabi'u yake biya. Wane ne Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali? Wani malami ne an kai can Madina. Ya yi karanta su a Jami'atul Islamiyya ɓangaren hadisi. To daga baya sai sun ka fito da wani ra'ayi, suna fito da wannan ra'ayin cewa ka cokan babu addini illa shugabanci. Wanda yake mu Shi'a mun ka san sun mai da addini ka cokan shugabanci. To sai sun ka aro daga wannan aƙida ta Shi'a. To haka dai sun ka dai ta talalabiya, ba waɗanda suke suka illa malaman musulunci. To ra'ayinsa ne Mai Kwano ke biya. Sai ga Mai Kwano yana sukan malaman Kano, don me za su haɗa kai da 'yan ɗariƙa? Ai 'yan ɗariƙa suna da laɓu. Eh? Da za a yi muƙabala sai ya ce ko an yi muƙabala Allah ba zai ba su nasara ba, tunda sun ka haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Saboda su ahalis sunnan suna da kashi ga gindinsu, su ma 'yan ɗariƙa suna da kashi ga gindinsu, don haka Allah ba zai ba su nasara kan Abdul Jabbar ba. Sai an ka zo an kai sai Allah ya ba da nasara ko bai ba su ba? Sai Allah ya ba da nasara, Allah ya kunyata Mai Kwano. Dama kullun cikin kunya, tun sanda an koro shi da Madina yayi takardun jabo. Ba na faɗa muku ba? Ya zo da takardun jabo Madina, an hakoro shi, an kai mai korar kare, ya koma Maka ya kama tukari. Ai ba karatu ya maka ba, na faɗa muku tukari yayi, in ƙarya ce zo ya ƙaryata. Tukari yayi Makka. Shi yasa kaga yau Najeriya bai da makiya kamar mutum uku. Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali, sannan da Dr. Mansur Sakkwato. Duk Najeriya yau bai da waɗanda ya ƙi kamar waɗannan uku. Ba yadda za a yi magana bai soki waɗannan uku ba. To mutane ba su san hikimar me wai tsakani ne da waɗannan ba. To ku bari in faɗa muku. Me ya haɗa Mai Kwano da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Dr. Mansur? Professor Mansur. To kaga ya ma wuce doctor ko? Ya zan farfesa. Eh? Haushin da yake ji nasu, wanda yake kuma da shi zai mutuwa, bai da mai yi mai magani. Shi a lokaci guda sun ka tai Madina tare da wayannan bayan Allah. Da sun ka zo, an ka karɓe su. Matsayin 'yan Najeriya almajirai sun zo su yi karatu, an karɓe su nan Jami'atul Islamiyya ta Madina. Yau gobe, yau gobe ana bincikar takardu, sai an gano takardun da Mai Kwano ya zo da su takardun ƙarya ne, na jabo ne. Na faɗi ko? In ƙarya ni kai yana nan ya ƙaryata. Ya ce ƙarya ni kai, billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai wata rantsuwa gaba ga wannan? Na rantse da ubangijin da ya shaya mai a wazu, ban taɓa jin wannan magana cewa takardun Mai Kwano na jabuna ba illa ga bakinsa shi Mai Kwano. Yadda nake gaya muku haka ya gaya min. Muna zaune nan gidana cikin falo. Ya ce mina zaman da nika fa ba karatu ba Jami'atul Islamiyya nika ba, an kore ni da daɗewa.
Amma ka bar wannan magana, kai ne mutum na biyu da daga tsohuwata don ban son ta jiya abu ya zama mata bakin ciki, shi yasa ni faɗa mata gaskiya. To yanzu kai ne mutum na biyu, nice Sa'idu wagga magana to ai ba ta kware bace balle in kama yawo da ita. Ai tun lokacin nan ban bayyana ta ba sai bara. Da ya nuna ɗan iska ne ko? Madalla. To ana na ana bincike sai an ga takardun Mai Kwano na jabu ne. Akwai wani munafiki tare da Mai Kwano shi ma ba da ne faɗi magana sai ya yi rubutu ga ya ce ƙarya Bello ya buka yi, ba haka nan ba ne. Wannan munafiki ne, duk su ne munafukai. Ina fatar kun fahimta. To da an ka gano takardun da jabu sai an hakore shi. Ai na faɗa muku matakai yanda ya bi ko har inda Bin Baz ya rubuto mai takarda zuwa ga Vice Chancellor. Ƙarshe ya buga mai Bin Baz ga abin da ya ce, a ku korai kha'in huwa kha'in. Ina fatar kun fahimta. Sai an ka yi ma Mai Kwano korakkare da Jami'atul Islamiyya da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Professor Mansur Sakur sun ci gaba da karatunsu. Da bakin ran nan Mai Kwano Allah ya ɗebe mai albarka ya tambaɗe ita tambaɗan nan ce ke biye da shi har yanzu ga kuma insha Allah cikin tambaɗan nan zai mutuwa. Kun fahimta? To ana nan Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Mansur Sakkwato sun kace sun kayo karatu sun ka samu shahada. Kowannensu ya samu shahada da Jami'atul Islamiyya cewa ya yi karatun digiri na farko kuma fannin hadisi. An ka ba shahada, sun yi ko ba su yi ba? Sun ka koma sun kai digiri na biyu, sun ka koma sun kai digiri na uku, yanzu kowannensu dokta ne. Mai Kwano yau ko takarda ta sanawiyya lafiyayya baya da. To sadda duk ya tuni wanga sai wani irin bakin ciki, kuma gashi da ma bai da imani. Inda yana da imani sai ya ɗauka wannan haka Allah ya ƙaddaro. To babu imani. To wannan bakin ciki ne inda duk ya tuno, to yaya zai yi dan succe Dr. Sani ai dan ikhwan ne, dan bid'a ne, Dr. Bashir Ali dan ikhwan ne, dan ikhwan jama'a bai munafiki ba. Kai da an munafiki fa, ai ga dan ikhwan da munafiki. Kuma kai ka ɗauki yan ikhwan ba ahli sunna ba, kai dai da kai sai masu ra'ayi irin na karkatattu irin ka. Amma mu a wurin mu yan Ikhwanul Muslimun musulmi ne kuma ahli sunna. Iyaka suna da nasu kurakurai, yan ikhwan ɗaya adda kurakurai, su yan salafiya ba su da. Yan salafiya suna da kurakurai ko ba su da? Suna da. Jama'a in ka cire annabawan Allah da mala'iku akwai wanda baya da kuskure. Yana cikin abin da ya bambanta mu ahli sunna da shi'a. Shi'a suna da itiqadin imamansu ma'asumai ne. Mu ko imamanmu da na farko har na ƙarshe in ka cire manzon Allah ba ma'asumi. Don haka duk wanda ba ma'asumi ba yana da kuskure. Haka in ka ce yan ikhwan suna da kurakurai, kai ma ai dan salafiya kana da kurakurai. Sannan kurakuran yan ikhwan ai bai yi girman kurakuran su Mai Kwano ba. Don su Mai Kwano addini annan suna rosawa. Don yau baya da abokan fada illa malaman addini, kuma malaman ahli sunna su ne yasa gaba. Sun hakawo ido saboda su sun san abin da ke cikin zuciya tai, bakin ciki ne a cikin zuciya tai. Kun taba jin Dr. Sani Rijiyar Lemu yayi magana game da Mai Kwano? Kun taba jin Dr. Bashir Ali yayi magana game da Mai Kwano? Kun taba jin Dr. Mansur Sakkwato yayi magana game da shi? Sai sun ka yafe mai saboda sun san bakin ciki ne annan tare da shi. Yau kowannen su ya zan abin ƙwarai, ga Mai Kwano ce ya balakuce. Jama'a ya balakuce ko ya zan abin ƙwarai? To tun da baya da imani maimakon ya ɗauka haka Allah ya kaddaro, to inda duk wannan abin Dr. Sani Rijiyar Lemu ai dan biɗa ne. Biɗa Sani Rijiyar Lemu wallahi ta yi sunnarka. Biɗa inda abinda Dr. Sani Rijiyar Lemu ke biɗa, to wallahi biɗa Dr. Sani Rijiyar Lemu ya fi sunnan Mai Kwano. Inda abinda Mai Kwano ke yi sunna ce, shi a sunna, to wallahi ga biɗar Rijiyar Lemu da sunna tai. Me ara da sunnan Mai Kwano? Sunnan munafiki. Ashararu ɗan iska. Ai Mai Kwano ɗan iska ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka ka gani. Tun bare da ni wanke shi kun koma jin Bello Yabo. Ah! Dan durin wayayi. Shi ya ɗauka Bello ya irin Mansur da an yi kaza an yi kaza, sai ya zo yana kira ga gwamnati. Gwamnatin wa? Ko gidanku baka da daraja balle gwamnati. Ko gidansu wallahi baya da daraja. Duk ƴan uwa ne ba su ɗauke shi mutumin kirki ba.
Ko gidansu ba kunce, ko gidanku baka daraja balle ka kira gwamnati ta ɗaure Bello Yabo har ya mutu. Ko gidanku. Sannan kai da kai impersonation ka ɓata ma Najeriya suna, kasa 'yan Najeriya yanzu da bakin sannan an kama ɗan Najeriya takardun jabo. Don Allah ku kaddara duk 'yan Najeriya da za a koma ɗauka sai ana tsananta musu bincike ko ba a tsanantawa? Kai da ka ɓata ma Najeriya suna ba a kai gidan yari ba sai Bello Yabo, lahimmi ne da za a kai da gidan yari. Wai a kai Bello Yabo gidan yari a ɗaure har ya mutu. Zo gani ka ɗaure tun da ni da kashe ubanka. Bello Yabo baya da mallami, ya ce ya karantar da Bukhari. Jama'a, na karantar da Bukhari ko ban karantar ba? To wa karanta sai Buhari. Nice ai ba haka na aka sukan mutum ba. Zowa za kai ka tai akwai kasusuwa na Bukharin, ka ɗauko ka saurara, ka ce abu kaza da Bello ya bai ce ba haka yake ba, hadisi kaza da ya fassara ba haka yake, bayani da ya daga ai ita asuka. Ka fitar da jahilcin Bello Yabo, amma ba ka ce wai wa karantar da Bello Yabo ba. Nice to in baka sani ba, ni Malla Abubakar Gumi, gidan Abubakar Gumi ni karanci Sahih Bukhari. Kai zo faɗa mana, kai ko ina kai karatu? Duk Zamfara faɗa mana waye mallamin ka? Bai da mallami. To kuma shi annan yanzu kun san kumumu wanda yake yi yanzu dai ga fanni na sunna dai, Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Umar da Professor Mansur Sakkwato suna daga cikin manya-manyan malaman sunna na Najeriya. Suna ciki ko ba su ciki? To yanzu abin da yake kumumuwa duk izi iya shegin da kun ji mai kwano na yi, a'a wai a sa shi cikin malamai. To waƙa saka ina kai yau karatu? Su sun yau karatu, suna da shaida sun yau karatu ga malumma. Kai ina kai karatu? Da an hakore ka, ka ci amana, ka zo takardun jabu Madina, a kore ka koma Maka, ka kama iskanci. Na waɗe iskancin da ya yi maka ko? Ka kama iskanci, ka kama tukare. To shikenan, ka gama tukare, ka gama iskanci, ka gama rarrabarta, shikenan ka zo nan kuma ai ma mallami. Mallamin gidan wa? Kana nan ɗan iskan ka mai kwano tukari. In har za mu baka mukami iyaka mu kira ka tukari. Mallami ina? To shi a ciwo ran da a tare da shi. Sai ya zo ya ce ko an yi muƙabalar nan Allah ba zai ba da nasara ba. An kai muƙabalar, jama'a tashin ku taɓa ganin abin da Allah ya ba nasara kan muƙabalar nan? Don haka mai kwano ya kunyata ko bai kunyata ba? Sai Allah ya kunyata mai kwano. Allah ya kunyata mai kwano, an ci nasara. To yanzu an ci nasara sai mi? Sai na itabar makunya da hauka. Sai ya zo bayan satin da duk an kai muƙabala, sai ya zo ya koma wata huɗu ba. Yanzu su malaman da an kasa da Dr. Sani da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da shi Mallam Kabir Bashir Abdulhamid da sauran su waɗancan su Mallam Abubakar Maɗatai da Mallam Mas'udu Hotoro, yanzu za a su an kawa huɗubar da sati ya kewaye ba an yi muƙabala. Jama'a, duk wanda an musulmi ya samu bayan Allah na albarka. Har waɗanda sun ka ce ba su yadda a yi zama da Abdul Jabbar ba, jama'a, da an ka yi muƙabalan nan sun ji ta yi musu daɗi ko ba ta yi musu daɗi ba? Amma sai abu ya zama baƙin ciki ga mai kwano, don kusan munafiki ne. Kun baya ciki al'umman musulmi. Duk wanda an musulmi Najeriya muƙabalan nan ya kwana da farin ciki. Wallahi al'azim ran nan jinni kamar an gafarta min, kamar an sani aljanna. Amma mai kwano ji yayi kamar uwa ta mutu, don yana munafiki. Shikenan sai ya zo, sai an ka fara Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, ka san bayan an gama muƙabala kuma ba yan BBC sun zo ba, to sai su tare mutum, sai an ka tare Rabi'u Rijiyar Lemu, an kai mai tambayoyi mi zai cewa, sai yayi maganganu game da muƙabalar. An ka tare Bashir Kabir Abdulhamid da sauran dai mutane ma, duk an yi hira da su. To wai laifin Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, don me yaka hira da 'yan jarida? Ai shi wakilto shi an kai, malamai ne wakilto shi, don haka bai kamata ya hira ba. Ka ji maganar banza, ka ga jahilci, baka san hakkin wakiltaka ba. In an ka wakilta ka yanzu, in dai sun wakilta shi akan yayi zama da Abdul Jabbar, a ɗauko hadisai da ayoyin Qur'ani a tattauna, balle hira ɗan jarida. Me zai hana mai hira ɗan jarida? Yayi ne a madadin malaman. To shikenan, shi an laifin Dr. Rabi'u. Sai an ka zo, wai su Dr. Sani sun ci amana addini, sun tura yara ƙanana. Rabi'u ai bai ko kamata shi a sa shi ba a hirar da ya da 'yan jarida kaza da kasa masa da sure. Dr. Rabi'u yaro ne kuma jahili. A'a, ku tsaya dai. To mun jiya Dr. Rabi'u an ka ce dai dokta, kuma dokta ne shi na karatu, ba irin doktan bugi na Abdul Jabbar ba. Ina Rabi'u Rijiyar Lemu ya karatu?
Madinan nan da an kawa Mai Kwano korar kare, can Rabi'u yayi karatu kuma an ka bai certificate. Amma yanzu wai Mai Kwano ke kiransa jahili. Eh? Ya dawo yayi digirin farko, yayi digiri na biyu, yayi digiri na uku. Don haka yanzu Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu dokta ne na karatu, ba honorary doctor ba. PhD holder ne. Amma Mai Kwano da ko takardar sakandare baya da lafiyayya, sai dai ta jabu. In ka ga Mai Kwano da takardar sakandare, ta jabu ce. Wadda bari ni so tun bari ni so in kai shi, shugaba Bala Lau ya bugo ya ce don Allah in ƙyale shi. Ai na so in kai shi kotu. Jama'a, ya ɓata sunan Najeriya ko bai ɓata ba? Ya ɓata. Muna damun mu yi ƙara ta, ya ɓata sunan Najeriya. Ya tai wata ƙasa ya nuna 'yan Najeriya kirminoni ne. Shugaba Bala Lau ya bugo ya ce don Allah bashi haka nan, ƙyale shi, raga mai saboda musulunci. To yanzu Bala Lau ɗin nan da ya shiga mai faɗa, shekaran jiya an wa shugaba Bala Lau tashi. Yanzu ka ai sun san ɗan iska ne ko? Sun san ɗan iska ne. Shikenan, don haka jama'a, da Rabi'u Rijiyar Lemu da adda digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku na ilimi, da Mai Kwano da ko takardar sakandare baya da, don Allah wane ne jahili cikin su? Amma kuma Mai Kwano don bai san kunya ba, don yana ɗan iska, shi ka ce ma Dr. Rabi'u wai jahili. Ƙaramin yaro. A cire shekarun Mai Kwano cikin na Rabi'u a gani da mi za a ban mai. Da kamfai za a bari ne. Ba wasu shekaru, duk kurin da kun ka je yana da shekaru, ba wasu shekaru, ƙare na ne, na girme mai nesa. Wahala ce da sunu da baƙin cikin duniya bai ban ma Allah ba, shi yasa yayi saurin tsuwa ko ina furfura ce. Duk burgar da kun ka ji Mai Kwano na yana ce yara wawaye, duk wanda a Najeriya yaro ne kuma wawa, ƙanena ne na nesa. Amma ko inda duk ya motsa kowa yaro ne, duk yara da shi, shi ɗaya tsohon wa, tsohon shege. Mu ce tsohon ɗan iska. Tsohon ɗan iska. To kaga don haka Allah ya kunyata Mai Kwano ko bai kunyata ba? Mai Kwano, ka ji kunyar duniya, sauranka ta lahira. An yi muƙabala kuma Allah ya ba ahli sunna nasara, ka daɗe baka mutu ba. Munafikin Allah. To yanzu an ƙare kuma da su waɗanda ya muƙabala Kano, to yanzu sai an ka dama shugabannin Izala. Shekaran jiya sai an kai huɗuba game da Bala Lau da Mallam Kabiru Gombe, su ɗaya an kawa huɗuba, minti 31 da sakan 50. Huɗuba babu komai cikinta illa shiririta da jahilci, nuna cewa shi jahili ne, bai ma san addini ba. Taken huɗubar: ‘Yan Izala, ku yi hattara da Bala Lau da Kabiru Gombe, kar su kai ku su baro. In sun kai, ɗan Izala hake kai Mai Kwano? Ɗan Izala ne? Suwa ‘yan Izala? Mu, mi ruwanka in sun kai mu sun baro? Mi ruwanka? Je ka yi lalurarka. Wai yanzu da Bala Lau da Kabiru Gombe wahadatul adiyani suke sun ka ɗauko. Haɗa addini. Haɗa addini tunda an yi, kun san akwai wani taro da an kai 2016. Duk zan faɗi daluluwan, Najeriya ba wanda ya san Mai Kwano kamata. Ko uwa ta bata san shi wanda ni san shi ba. 2016, lokacin da al'amuran tsaro sun fara cirin caɓewa ko? Shikenan sai ƙungiyar Izala ɓangaren su Bala Lau sai sun ka haɗa da gwamnati akan a kira taro na ƙasa, ba ma na ƙasa ba, na ƙasa da ƙasa, international conference game da matsalar tsaro. Ai game da matsalar tsaro an ka yi. An ka ce duk stakeholders a kira su. Jama'a, matsalar tsaro yanzu, in an ka ce ɓarayi sun yi muna yawa nan Gwiwa Low-Cost, za a yi taro domin a shawo bakin zare. Akwai Kiristoci Gwiwa Low-Cost ko babu su? Don Allah, matsalar musulmi ɗaya ce ko har da Kiristocin nan da azauni za mu kira su? Za mu kira, matsalar tsaro ce, ta shafi kowa. To abin da ya faru kenan. To duk ba ku san sirrin ba, ku san abin inda gizo ka saƙa ba. Sai ya zan shugaba Bala Lau ya kama buga ma mutane, an ka gayyato 'yan ɗariƙa, an ka gayyato Kiristoci, an ka gayyato gwamnati, an ka gayyato ahalis sunna. Ina nan an yi sallan mangariba sai ga Mallam Abubakar Giro ya bugo mini waya. Ya ce shugaba Bala Lau ke son magana da kai. Ni ce babban magana. Ɗan Shi'a ya ga buratai. Shugaba namu na Afirka sai ya ce muna da conference na Afirka duka game da matsalar tsaro, don Allah muna gayyatar ka.
Abuja, yaka ce shugaba Bala Lau ka ce mini. Sai in ce ni kai na ce eh, don Allah kai ni ce to ka san ban cika lafiya ba. Don haka ya ce to in dai Allah ya kaddara ba rashin lafiya gita ba, don Allah muna son halarta. Ni ce insha Allah zan yi ƙoƙari. Lokacin nan haka muke da Mai Kwano, sai duk buga mishi waya. Sai ni ce ƙungiyar Izala ɓangaren Bala Lau za su shirya conference na zaman lafiya a Abuja, kuma sun gayyace ni. Wa ya gayyace ka? Ni ce shugaba Bala Lau da kai ne ya ce yana gayyata ta. To kaji asalin gubat. Don haka an gayyaci Bello Yabo, an gayyaci Dr. Sani Rijiyar Lemu, an gayyaci Dr. Bashir Ali, an gayyaci Dr. Mansur Sakkwato. Da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Dr. Bashir Professor Mansur Sakkwato duk sun gabatar da lekcoci, don kwana 3 an kai ana yi, ran na huɗu sai an ka rufe. Mu kuma mu mun ka rufe da wa'azi. In kuna tunowa wa'azin da an kai Eagle Square. Eh? Madalla, su sun yi lekcoci, kaga dukkan suna da official invitation daga shugaba Bala Lau. Gami da ni duk shugaba Bala. To amma Mai Kwano kuma da an yana kumumuwa yana cikin manyan malaman Najeriya, shugaba Bala Lau bai gayyata ba. Wa ya gayyaci Mai Kwano? Ni ni gayyace shi. Ni ce don haka ka shirya, zan biyo da mota ta nan Gusau in ɗauke ka mu tafi Abuja. Yace to babu komi. Ya karɓa da farko. Ana nan da shegiyar ta motsa. Wacce ce? Ta Sheikh Asadus Sunnah. Asadus Sunnah ya ce da shegiyar ta motsa. Sai ce a yanzu ƙungiyar Izala, shugaban Izala duka ya gayyaci Dr. Sani Rijiyar Lemu, ya gayyaci Dr. Bashir Umar, ya gayyaci Dr. Mansur Sakkwato, ya gayyaci Bello Yabo, amma ni ba a gayyace ni ba, kai ban zuwa. Sai ya bugo mini waya. Tahiyar na Abuja dai ka wuce ba sai ka biyo ba. Ni ce a a a kai ko shirya mu tayi, babu ruwanka, ga mota ta dizan sayan mai da ku. Yace a'a, ba zan je ba. To kaga mai hana mai zuwa da farko ya yadda zai tafi. Shegiyar ta motso. Tunda shi ba a gayyace shi officially ba, to ke da shi iyaka dan rakiya kawai, Bello ya zai rakiya. Ina fatar kun fahimta. Kaga duk mutane, shi shugaba Bala Lau duk ba san da wannan sirrin ba. Don ba san mun yi haka da shi ba. Ƙarshe ni kama lallaba ta yi, ya ce to zai diba, ya zai diba. Kamar gobe za mu wucewa, ni ce to gobe ka shirya ina nan tafe fa. Ya ce ka dai wuce kawai, ka wuce. To shi ya kaji abin da ya hana ma Mai Kwano zuwa conference din. Da an ka ƙare sai ya yi ƙoƙari ya samu lakcocin da waɗannan maƙiya na sun ka gabatar. Dr. Sani Rijiyar Lemu ya gabatar da fefa, Dr. Bashir Ali ya gabatar da fefa, Dr. Mansur Sokoto ya gabatar da fefa. Sai ya yi ƙoƙari ya samu, da ya samu ya karanta, sai ya buga ma Sheikh Yakubu Musa, shi a shugaban gudanarwa na taron. Ya za ku gayyaci 'yan Ikhwan? Su wane ne 'yan Ikhwan? Su wane? A to mu waɗannan ahli sunna ne ga to kun dai ji sirrin yadda abin yake. Hasada ce kawai, ba wani abu ba. Ba a gayyace shi ba. Ƙimar ka Mai Kwano ba ta kai ga a gayyace ka ba. Ta yi ka yi karatu, waɗannan an yadda da Izala ta yadda da zaman su malamai, kai ba a yadda, kai ba a san inda ka yi karatu ba. Don ka ce ka yi karatu. Iya shege ba shi ne aka karatu ba. To shi kenan daɗa ashe ana nan, ana nan ba da daɗewa ba sai ƙungiyar Izala ta jihar Zamfara sai ta gayyato Malam Kabiru Gombe ya zo nan Gusau ya yi wa'azi. To saboda a yi maicin fuska sai an kasa masallacin ƙofar gidansu yana daga cikin inda Mallam Kabiru Gombe zai wa'azi. Ina nan zaune ranar da duk za a yi, sai wani aboki na Gusau ya bugo mini. Ya ce, "Malam, kana da labarin halin da muke cikin Gusau?" Ni ce a'a. Ya ce ga Sheikh Kabiru Gombe nan zai wa'azi masallacin Mai Kwano. Ni ce masallacin Mai Kwano fa? Wa ya gayyatai? Ya ce a ƙungiyar Izala ta gayyace shi. Ni ce to na san dai Mai Kwano kan bai gayyata tai. To Mai Kwano ya zo? Ya ce eh. To ba mu wada zuwa ba, yanzu za mu fita. Ni ce to in ya zo ka faɗa min. Don na san akwai bala'i. Ana nan ko sai Mai Kwano ya tashi ya tashi, sai ya bugo mai ce ga Mai Kwano nan tsaye bayan Mallam Kabiru Gombe. Ni ce to alhamdulillah akwai bon. To ka san duk inda an ka ce Kabiru Gombe zai gabatar da wa'azi, shi kuwa da 'yan aljannu da wasu ihiritai kowa zuwa ya kai. An ka yi cikakwarin da Mai Kwano bai taɓa ganin irinta ba, sai shegiyar ta koma motsawa. Yanzu mu da adda masallaci ba a yi mana taro ba, sai baƙo Kabiru Gombe ya zo ɗaya rana guda duk ya tara jama'a haka.
Ashe tana nan. To sai shekaran jiya sai shegiyar da ta motso daɗa sai an ka fashe kwai. Ai da Kabiru Gombe da Balalau sun suka su haɗa addini. Maja za su yi ta addini. Su malaman ahli sunna na Kano sun yi maja da 'yan ɗariƙa, su ko su Balalau za su yi maja da Kiristoci. Don Allah ya faɗi gaskiya? Bai faɗi gaskiya ba. To sai ga Allah ya tona ma wanga asiri Mai Kwano. Malamin da jagora ne Rabi'ul Madakhali ya rubuta littafi lokacin da Saddam Hussein yana shugaban ƙasar Amerika ya mamaye Kuwait. Sai Amerika ta ce tana neman goyon bayan sauran ƙasashen musulmi a zo a kori Saddam Hussein daga Kuwait. Wasu malamai sun kace matsala ce da Kuwait da Iraki duk musulmi ne, me jawo Amerika? Sai Rabi'ul Madakhali, malamin su Mai Kwano, jagoran su Mai Kwano, sai ya rubuta littafi game da ya halatta a nemi taimakon kafirai. Amerika ba kafirai ba ne? Ya halatta a nemi taimakon kafirai don a yaƙi mulhidai. Sai ya kira Saddam Hussein da mutane Iraki mulhidai, kuma ya kawo hujjoji beyond reasonable doubt. Ina fatar kun fahimta. Sai ya kawo cewa lokacin da za ana wurin yaƙi, yaƙin ina ne, yaƙin Khaibara ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi taimako da wasu Yahudawa. Su a hujjoji ne. To in ya zan annabi ya nemi taimako da Yahudawa wurin yaƙi Yahudawa ƴan uwansu, me laifin malaman ahli sunna na Kano in sun nemi taimako, in sun gabin gambiza da ƴan ɗariƙa Kano akan yaƙi Abdul Jabbar, me laifin su? Amma kaga tunda ba a sa da shi ba dai an yi laifi. Ya zo ya musu kaca-kaca, bayan ya ƙare sai ya koma ƙungiyar Izala. To ƙungiyar Izala kan kama bakin ka gare ta. Kama bakin ka sai inda ni tsaya, kuma nan inda ni tsaya Balalau ya ce min in tsaya nan. Don haka kama kanka daga ƙungiyar Izala, kai ba ɗan Izala ba ne. Ka bar mana ƙungiyar mu, ta can kai ta iya shegen ka, in ka iya ka faɗa wata, mu babu ruwan mu. Sannan jama'a, yana cewa ba a suka shugabanni bisa mumbari ko? Don Allah, Balalau shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Shugaba ne. Duk 'yan izalan Najeriya ɓangaren Kaduna, wane ne shugabanmu? Abdullahi Balalau. To ya an kai an ka soke shi bisa mumbari? Kaga nan za ku gano ba wata, yana cewa ai mu aqida ce, ba wata aqida illa iya shege, dan iska ne kawai. Shi yasa da wanga ya ce mallam Mai Kwano, ni ce a Mai Kwano kan ba malami ba, dan iska dai. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To haka dai abubuwa sun kai ta tafiya, haka abubuwa dai sun kai ta tafiya. Don haka yanzu inda duk shegiyar ta motsa, yawan ta dan kwanta, yawan da ta motsa kuma za a koma ɗauko wani malami kuma a koma mai. In ta motsa a koma ɗauko wani malami kuma a koma mai. Ina fatar kun fahimta. Shegantaka ce kawai, ku aji Mai Kwano matsayin ɗan iska, ba abin da a tare da shi illa hasada. Hasada kawai. Allah ya ɗaukaka wasu, shi ko yana nan ya ƙasƙanta, buzun buzun da jallabiya da ƙasar tsoho kura. Ya ce huɗu ba ce ta bare, ya ce Bello ya ɗan ta'adda ne ko? To yanzu shekar tun Mai Kwano na ƙaramin yaro ne ka wa'azi, amma wallahi bani da rakon na taɓa marin wani ko na taɓa sa a mari wani. Amma Mai Kwano ɗan sanda yan mara bakin Government House. Ɗan sanda ma'aikacin hukuma ne ko ba ma'aikacin hukuma ba? Za yana raraka nan Government House ta Zamfara, yana son ya ga gwamna. Jama'a, don Allah, Government House ta kowane gari ruhe take ko buɗe take ko zo ya shiga? Ruhe take, an kasa jami'an tsaro. Eh, sai Mai Kwano ya zo bai da appointment. In kana son ganin gwamna ba sai ka yi booking appointment ba? Bai booking appointment ba. Sai ya zo Government House, 'yan sandan bakin gwamna sun ka tare shi. Alagar ta malam, ya kana da ina za kana? Yace gwamna nika son gani. Kana da appointment? A to ai sai an yi appointment. Don haka koma ka nemi appointment, mu ba ai mana izinin mu buɗe ma ka shiga ba. Yayi tsaye shi sai ya shiga. Haka sun ka kama rigima da 'yan sanda, ya rabka ma ɗan sanda guda mari. Bakin Government House ta Zamfara mari ɗan sanda. Wannan alamar ta'addanci ce ko alamar zaman lafiya? Ma'aikacin wane ya mara? Ma'aikacin hukuma, hukumar nan da yake cewa yana kariya. To ga ka ci mutum, duk wanda ya mari ɗan sandan bakin Government House, wa ya mara? Gwamna. To lokacin nan Malam Ibrahim Wakkala yana deputy gwamna. Haka daɗa 'yan sanda sun haka ma Mai Kwano. Mai Kwano ya sheƙa. Kun san inda ya ɓoye? Ya koma gidan Malam Ibrahim Wakkala, yana can ya ta ya ɓoye. Malam Ibrahim Wakkala ya ta ya shiga nan ya fita na iskan ma kwamishina ya ce duk inda Mai Kwano yake a kamo shi.
Malam Ibrahim Wakkala ya biɗe 'yan uwa, an ka ta daɗa, an ka lallaba, an ka lallaba, an ka ba su hankuri. To Malam Ibrahim Wakkala da ya mai wannan kariya, ku bincika wani irin cin mutunci abba ya Malam Ibrahim Wakkala ba. Haka ɗan iska ne. Ai Malam Ibrahim Wakkala ɗan ikhwan ne. Sanda ka tai gida ne ɓoyo da kan ɗan sanda, baka san ɗan ikhwan ba ne? Don me baka tai gidan ɗan salafiya baka tai gidan ɗan ikhwan? Ko bayan ya gama kariyar ka sannan ya shiga ikhwan ɗin? Kuma wannan ka ce mu wani ɗan ta'adda. Ran da nake wallahi ban san na mari wani ba, ina da'awa. Wallahi ban taɓa sanin na mari wani ba. Kuma ban taɓa sanin nasa an mari wani ba. Amma ga Mai Kwano ya mari jami'in hukuma, kuma bakin Government House. Bayan wannan akwai wani dattijo, ɗan uwansu ne na jini kuma makwabcinsu. Da dattijin nan da 'ya'ya ne duk masallacin Mai Kwano suke sallah. To dattijo yana zuwa wa iya raba waɗannan dattijai namu da tasbaha. Shikenan, salafiyyar Mai Kwano ba a jan tasbaha. In ka ja ta zuwa ka zama kahiri. Dattijo ya zo da tasbaha ta mi Allah fi wanda ya zo sallah masallacinka, wani inno aka bashi yana zuwa masallacinka. Dattijin nan ne yaka sallah. Shikenan Mai Kwano ya to ya ce mai tasbaha ba ta, kakka sake da tasbaha, ya ce tawo. A dattijo ya hana mai jan tasbaha. Ya sake dawowa, Mai Kwano ya sake mai nasiha. Ran nan sai ga dattijin nan ya zo da tasbaha. Kun san abin da Mai Kwano ya mai? Shi duwa ya bisa mumbar ya zo ya murƙushe dattijin ne ya ta bugu ne. Dattijo ne mai ƴaƴa kuma makwabcinsu. Ya murƙushe cikin masallaci ya ta bugu. Tsakaninku da Allah, kun taɓa jin Bello ya bugi wani ko ba cikin masallaci ba? Don haka da Bello da Mai Kwano, wane ne ɗan ta'adda? Ɗan iskan banza. Ya murƙushe dattijo. Haka kuma su Ibrahim Wakkala dai sun ka te kuma an ka ƴan uwan bawan Allah nan ya te ɓoye inda duk ya lahi ɓoyewa gudu ya kai, matsoraci ne. Ɗiyan dattijo nan sun kai ta biɗa su kashe shi, ya ɓoye. Sun ka ce sun haka ya ƙara. Sannan Allah, sannan Annabi, sannan su Malla Ibrahim Wakkala sun ka da wasu ƴan uwa, an ka lallaɓe ɗiyan dattijo nan, an ka jaye shari'a, an ka ba su hankuri, an ka jaye shari'a. Amma duk wannan kara da Malla Ibrahim Wakkala ya mai, ba abin ba irin cin mutuncin da bai Malla Ibrahim Wakkala, wai dan ikhwan ne, dan kaza ne, dan kaza ne. Don haka don Allah wannan mutumin kirki ne? Dan iska ne. Iyaka ku bashi da Bello Yabo kawai. Ku bashi da Bello Yabo. Sai ya taho, wai yanzu daga cikin menene alamar cewa da shugaba Bala Lau da Malam Kabiru Gombe 'yan haɗaka addini ne, suna son su yi haɗaka addini. Wai jami'ar da Izala za ta ginawa jihar Jigawa ne? Eh? Jihar Jigawa ko? Me sunan jami'ar? Assalam University. Don haka yana zargin su wannan kalma ta Assalam masu haɗaka addini ke amfani da ita. Don Allah duniya akwai jahilcin da ya wuce wannan? Assalam, ha kalma assalam. Assalam sunan wane ne? Sunan Allah ne. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, huwa ar-rahmanu ar-rahimu assalamu. Assalam yana cikin sunayen Allah. Don haka yanzu in tun da shugaba Bala Lau da Malam Kabiru Gombe da sauran shugabannin Izala sun yi amfani da kalmar assalam, ta jawo musu tuhuma. Ana tuhuma su da haɗaka addini za su yi ko maja za su yi da Kiristoci. To sai ka tuhumci Allah shi da ya samu kai ne wannan sunan. Allah bai san akwai bayi ne da za su zo wa su yi amfani da kalmar assalam akan haɗaka addini ba, amma ya samu kai ne sunan. To kahin ka tuhumci Bala Lau da Kabiru Gombe don sun yi amfani da kalmar assalam ga jami'ar su, tuhumci Allah, shi suna ne assalam, daga cikin sunaye ne akwai assalam. Jama'a, daga cikin sunayen aljanna ku faɗa min, ashe ba a kiranta Darus Salam? Wa ya sa mata Darus Salam? Allah. Don aka tuhumci Allah don mi da ya samu aljanna Darus Salam. Allah sun yaka yi haɗaka addini kenan. Sannan kalmar assalam ina an ka samo ta? Kalmar musulunci ma Islam ina an ka samo ta? Daga kalmar assalam. Don haka musuluncin ma kenan kana tuhuma ta, tunda dai daga salam an ka samu Islam. Yana tuhumar musulunci. Don kusan Mai Kwano jahili na, typical jahili. Duk bai san da waɗanga ba, hasada shegiyar tarihi mai zuciya ya waɗannan maganganu. Don Allah ko jahili na waɗannan maganganu? Kalmar assalam yau in mutum ya amfani da kalmar assalam ya za abin tuhuma, ya za abin zargi, kalmar assalam. To shikenan haka sake cewa assalamu alaikum.
Don assalamu alaikum daga assalam. Tunda dai kalmar assalam ba kalma ce ta ƙwarai ba, kakka sa kan mu sake ji assalamu alaikum ga bakinka. Yan aljanna ma da mi za su shiga aljanna? Udkhuluha bisalamin. Da assalamu alaikum yan aljanna za su shiga aljanna. Udkhuluha bisalamin aminina, haka Allah ya ce ku shiga aljanna da assalam kuna amintattu. Amma yau kalmar assalam ta zan in kai amfani da ita ka zan abin zargi, haɗaka addini za ka yi. Shi in an yi haɗaka addini mi ruwanka? Mi ruwanka in an yi haɗaka addini? Yan aljanna ma in sun ka shiga aljanna me gaisuwar su? Wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar su su yan aljanna in sun ka shiga cikin aljanna assalamu alaikum. Kenan duniya da lahira musulmi ba su da gaisuwa illa assalamu alaikum. To assalamu alaikum ta za abin zargi. Don haka ku haɗa mai in mai kwano ba munafiki ba ne menene? In mai kwano ba munafiki ba ne menene to? Kaga inda hasada ta kai shi ko? Dama ƙarshen mai hasada kenan. Yanzu duk wanda yayi tuhuma ga sunan Allah jama'a musulunci ne babu kwashin ma gare shi. Don haka ba Bala Lau da Kabiru Gombe hake zargi ba, Allah hake tuhuma. Shi ya zo da kalmar assalam. Kun ji assalam ga Allah ya ji ta. Aya nawa cikin Alƙur'ani Allah ya kawo assalam? Amma duk mai kwano ya sa ƙafa ya take. Don me? Don ya samu kafa ta suka shugabannin izala. Don haka Allah mu yi addu'a Allah ya tsare mu daga hasada. Ba abin da ya kai shi ga wannan illa hasada. Kaga kullun ɗebe mai albarka Allah ka yi. Can da an ɗauka daga Sani Rijiyar Lemu sai Dr. Bashir Umar sai Mansur Sakkwato sai Bello ya bai ke faɗa da su. To yanzu ya watsa kowa, yau akwai wanda bai sauka ba? Ba wanda bai sauka ba. Saura suna nan sun bashi da Allah. Mu ba mu bari ne da Allah don bai yi ƙarhin mu ba. In ka gana baka da Allah ka hi ƙarhi na, to mai kwano bai hi ƙarhi na ba. Na yi mai zargugguka, na yi mai tambayoyi tun bara har yau ya kasa ba da amsa. Ya ba da amsa in hito da saura. Dama shugaba Bala Lau ya ce in bari haka nan. To tunda abin ya zai iya shege shi kenan. Yanzu shugaba Bala Lau ya bani izini in ci gaba. Don haka mai kwano bismillah fito. Ba da ansan na bara in hito da wasu. An zarge ka da abubuwa baka ce komai ba, zo ka yi magana. Ko kai ko duk wani mai iya kariyarka. Ku zo ku kare kanku. Wanda an ka zargi zarga da miyagun abubuwa ya kasa kare kai ne aka cewa yana zargin wanda assalam, kalma assalam, ina kalma assalam ta za abin zargi in ba ga mai kwano munafiki ba. Don haka Allah ka tsare mu daga munafunci jama'a. Allah ka tsare mu daga hasada. Ba komai cikin zuciyar mai kwano illa hasada. Kuma da ita zai mutuwa. Hasada to mi taka tarewa? In kace su Bala Lau za su shi ka sa su tahi da shugabannin izala. Bala Lau ba shi yasa kai ne shugaban mu, mun kasa shi ko? Bala Lau yana na yar shugaban mu. Ba haɗaka addini ba, in Yahudawa zai maishe mu dai mu aminta da Bala Lau da Kabiru Gombe, ba ruwanka. Kai da ka ɗauku ta ka iya shege hana ma an ka yi. Don haka Allah ya shiryar da mu. To kun gani, don haka yi anniya da hasada ya ku jama'a. Me kai mai kwano ga duk wannan tambada? Hasada. Tun abin na ɓoye har abin ɓoye ya zama fili. Ta gani. Tun san da hankalin mutane na tashi da mai kwano, tun san da ya ce a ɗaure Bello Yabo har ya mutu. Don Najeriya bai da irin Bello Yabo. In ya zo Sokoto bai da masauki illa gidana. Da ni samu mata ta ce wane ne wani ce mai kwano, ce mai kwano da ka zuwa nan ana samun abinci, ni ce shi wa. Waya ɗaure na haƙin mutu. Nan yaka zuwa ya kwanaki inda nake. In ya ƙare in bashi kuɗi, na faɗa muku ma matsayin yaro na ne. Babu irin kuɗin da ban ba mai kwano ba. In tahiya ta kama ni shi nika sa ya ja mota mu tafi. In mun ka da in sallamai in aje shi nan Gusau in sallamai in yo gida. To shi ne haushin. Don haka a ɗaure Bello Yabo. Bello Yabo ya zan hamshaki, to ya za ka yi? Karatu ni ta kai karatu in kana zuciya. Karatu ni ga mallamai. Wanda ya azamin basin mai ara alillallah haƙuri yana na har yanzu bai mutu ba. Duk littafin da ni ina faɗa ma mallamin da ni da waɗanda mutu waɗanda adda rai. Na tambaye ka ga wa kai karatu, duk zan fara faɗa min malamin ka. Bai da su.
Iyaka iya shege ne kawai. Don haka tun da yawan Dr. Sani da Dr. Bashir Umar da Dr. Mansur suna cikin shi ma yawan tun da abokin tare sun ka taimaka shi ma mallami ne. To mallami wani wuri su sun yi karatu, kai ba kai karatu ba. To kare kai yo to kare. Da an kai ma korar kare Madina ka koma ma ka zan tukare. To waƙa saka cikin mallamai? Kuma yanzu ka zo ka zan dan iska. Yanzu irin Abdul Jabbar, irin Mai Kwano, ko suna da ilimi, waƙa saka cikin mallamai tun da kowa ya san yan iska ne? To muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Madalla. Kuma kaga ya recruiting ɗin yan iska. Akwai wani da cikin yara nai lokacin da yayi mini sai cikin su ya ɗuri ruwa. Don ka san duk wanda ya taɓa Bello Yabo ka san bashi ya ci. Kun Bello Yabo bai taurin bashi. In ka gana ƙyale ka fursa ne ka so in samu. Amma kakka yi tunanin wai ka sha ko an mance da kai ko ka gagara, wallahi ba wanda ya gagara. Shi yasa ni rayuwa ta ban taɓa kai ƙara wani ba. Ko kun taɓa jin na ya ƙara wani? Har yau ban san wanda ya gagarin balle in kai shi ga hukuma. Sai ka gagare ni nika kai ƙara ga hukuma. Har yau ban yi karo da namijin da ya gagaran ba. Wanda ni kasa isan ma kaina gare shi, har yau wallahi ban yi karo da shi ba. Shi yasa duk abin da ka yi min ni ba da kai ƙararka. Ni zan isan ma kaina, ni a alƙalin kaina. Ni zan wa kaina shari'a. Lokacin da Mai Kwano ya zo huɗu ba yayi kacokan a kaina, Bello Yabo na Sokoto yana Gusau. Shi in don Allah akai wanda a Sokoto aka wa cece ku ce Gusau bai to nan iskan min. Yayi mutane sun hakama kaza da kasta ya taɓa Bello Yabo yayi kaza ya sai na ƙyale su. Ran da ni ɗan daren mai wallahi ni ko shiryewa ban yi ba, iyaka dai haka dai Allah ya kawo kamar wannan, wallahi ban shirya in yi ta ba yau. Ran da ni diran mai ba sai an ka dawo kuka ba, kun Bello Yabo ya ci mutuncin Mai Kwano ka amma ka yaya mai zari yaya mai kaza yaya shikenan sai ta hita dushe. An ka dawo ziza ta Bello Yabo, sai ga Mai Kwano yana kuka shi da yaransa. To shine akwai wani na almajirinsa ne kuma ko surukinsa ne, lokacin da Mai Kwano ya yi mai wannan iya shege kayan in ba da amsa sai ya turo min text. Takin text, ba a wa murakkabi sallama. Wani jahili nake murakkabi, don haka ba a yi min sallama. Ya kama zage-zage, babu zagin da bai yi min ba. Wai in bashi lokaci ya zo zai karanta san aƙida ta salafiyya, ban san komi game da salafiyya, ni ƙyale shi. Sai ni saving din number ni ƙyale shi. Kwana biyu kwana uku ya turo min text. Kwana biyu kwana uku ya turo min text na zagi, na kawo ido na sa mai. Ban taɓa bashi amsa ba kuma ban taɓa ce mai komi ba. Ha, ran nan da ni diran mai Kwano ɗan nema sun ka shiga ɗaki da shi da Mai Kwano sun kai kuka. Da ya gama kuka sai gashi ya bugo min waya, a kara makallahu, ni ce na'am. Bai san ina da namba ta ba, na yi saving. Kara makallahu tambaya gare ni, ce ka san wanda ka bugo ma? Bello Yabo ne fa. Ya ce i a kara makalla, ai ni ɗalibinka ne. Ni ce a'a, jahili murakkabi ka ɗalibi. A malam ba nice wannan namba taka ce ko ta wani ce? Yace ta. Nice tsakaninka da Allah ba kai ke turo min text tana cewa ba a wa murakkabi sallama ba? Sai na sa mata, kun san yadda ni yi saving din number, sai na samu murakkabi Gusau. Na san komi ta daɗe ya za mu haɗu da shi. Sai gashi ya bugo min, wai yana da tambaya. Nice a murakkabi, jahili murakkabi aka wa tambaya? A ga ta mallan, ai sadda ina Sakkwato na yi zuwa nan karatu inda yake. Nice a kai ka faɗi da kanka cewa jahili nake murakkabi kun ba a yi min sallama. Nice to yan tambaya kahin ka yi min tambaya ni zan fara yi ma cikin wani littafi karanci karancin da kai kaga cewa ba awa bai halatta awa jahili sallama, don cewa kai ba awa murakkabi sallama. Cikin littafi kaga wannan. To da nan mun ka fara, to ni so in darje shi darza, sai Allah ya tsare shi, sai ga baki na yi. Sai ni kai to ka gani, kaga ya nuna kenan duk ƴan iska ne yawa tarbiya, duk sun bi hali irin nashi. Sai da bayan na gano wai surukin Mai Kwano ne. To yawan tare na da Mai Kwano ya kamata surukin Mai Kwano ya zage ni? Kaga ya nuna babu mutunci. Kuma ya sani fa ba ni na fara taɓa Mai Kwano, shi ya fara taɓa ni. Don na ɗan rama kuma ɗan ɓalgutawa ɗaya na ni bisa ga abubuwan da cikin abubuwan da aka gare ni. Don haka yanzu na ƙalubalanci Mai Kwano ya fito ga fili, ga Bello ya fito, dama birki an ka taka min, to yanzu an jaye birkin. Don haka Mai Kwano ina nan ina sauraren ka, Bello Yabo na sauraren ka. Allah ya shiryar da mu. To ina mun ka aje? Lokaci ko? To yayi. To.
To Allah ya sa mana albarka ga abin da muka karanta, amma dai mun ƙara shi hadisin na farko ko? Don haka kun ji Sayyidina Muawiya sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ga hadisi Imam Muslim da Tirmidhi da Nasa'i sun ka amso daga Muawiya. Don haka ko wani shege ya zo ya ce muku Muawiya dan wuta ne, ku ce ubanka a dan wuta. Wanda ya ce muku Muawiya kaza ne na suwa, ka ce ubanka a haka nan. Da za a tara dangin su da dangin uwa da dangin uba duk a tara su wuri guda a aza ga sikeli, wallahi Muawiya ya fi su nauyi wurin Allah. Saboda mi? Saboda tare ne da manzon Allah. Sayyidina Muawiya sahabin manzon Allah ne. Gawa kan musulunta da kai da ubanka? Shi Muawiya ga hannun manzon Allah ya musulunta. Wane ne malaminka? Shi Muawiya manzon Allah ne malaminsa. Eh? Dan Audu Jambiri ya rasu sai ce kai, ko da yake ba Muawiya ce ba sahabi ba ne, Anas dan Malik ya ce ba sahabi ba ne. Shi Muawiya wuta sun haka shi, suna kira ne dan wuta. To za a zo, zan zo wata rana in baje koli game da Muawiya insha Allah ta'ala. Mu jiya gaskiya ne Muawiya ka ajiya da halayen Muawiya da na ubanka wadda mina himuni. Ka gani, Allah ya shiryar da mu. To yanzu ku diba sahabin manzon Allah annan ana wa abin ga. Shin yanzu jama'a waɗannan da annan suna ce Muawiya dan wuta, suna ce musu Malik maƙaryata, sahabban manzon Allah maƙaryata, ana sukar su, ana sukan malamai magabata irin su Imam Bukhari. Don Allah wannan laifi ne ko yayi daidai da shari'a? Don haka in na kira su su zo su tuba na yi laifi? To shine wani yana kira ga gwamna, yana kiran kwamishinan 'yan sanda, yana kowa haka kira ka kira su tuba. Ya ce wai na ce a zo inda nake. Don Allah ku annan gaba gare ku ne, na ce a zo inda nake? Akwai wani wanda ya taba tuba ya zo inda nake ya tuba? A ni ba wakilin Allah ba ne, amma an samo maharul bagi a zo a ciyar da shi. To in ya cika ciki ne da kuɗin karuwanci sai ya zo wai kuma Imam Bukhari zai wa gyara. Wanda an ka ciyar da maharul bagi kuɗin karuwanci, wai Imam Bukhari zai wa gyara, shi tsugunni ne. In kun tuno yadda yayi da ni, da ni da shi ya buga mu wani waya, shi ya bugo iyaka da kuɗi ne sun haƙare ni buga mishi ko ya yi da shirme dai, yana tambaya ina bashi amsa. Yanzu ya ce ya muƙabala da Bello ya bai turmuza ni, ce a batta haka nan. An yadda yanzu in an turmuza ni Allah ya rama min ko bai rama min ba? Turmuzar da an kawa Bello ya bata yi ciwo ba irin turmuzar da an kawa Audu Jambiri. Ina fatar kun fahimta, in an turmuji Bello Yabo, to Bello Yabo bai turmuzu irin wanda Audu Jambiri ya turmuzu ba. To cikin maganganun kun tuna cewa an jingina ya ce an jingina liwaɗi ga annabi? Ya ce ko bai ce ba? Suwa yake cewa yake idda sun jingina liwaɗi ga annabi? Malaman ahli sunna. Na ba da amsan wannan ko ban ba da amsa ba? Tsakaninku da Allah, malaman ahli sunna gaskiya ne sun jingina liwaɗi ga annabi? Ƙarya ce, na ce ƙarya ce, na walwala wannan kuma ta walwala ila yawmil qiyamati. Don haka ya kamata a kira shi ya tuba ko bai kamata a kira shi ya tuba ba? Dole a kira shi ya tuba da sauran miyagun aƙidojinsu. Yaro ƙarami wanda kowa da karatu bai ba shi ke ɗauko hadisi ya ce hadisi kaza ƙarya ne. Ƙaryata hadisi jama'a wanda manyan malamai sun tabbatar da ingancinsa, ka buɗe baki kana yaro ɗan burgumi ka ce mai ƙarya, laifi ne ko ba laifi ba ne? Don haka sai inda dare ya ce muku, amma dai alhamdulillah yan shuri-shuri ne wanda bai hana faɗawa rijiya. Shi dai babban kwamarci na cikin kogo Allah ya yi magani ne ko? Don haka ‘yan ƙananan mace zai waɗannan ba za su gagar ba insha Allah ta'ala. Yadda Allah ya yi maganin wancan babban kwamarci haka zai maganin wannan. Ko ɗan kogo ya ce a zo a yi zama da shi, waƙa zama da kai? Malamin ku ya cika baki ya ce duk duniya ba ya zama da shi, an haɗa shi da ‘yan yara ya kama zufa yana hawaye yana shafa hawaye. Shi sadaukin naku. Amma dai in zama ne wallahi mu ba mu tsoron zama da kowa, ko abin kware balle yan yara ƙanana yan kuci ku ba mu. Don haka a tahi. Sannan na ji wani yaro yana cewa Bello ya bi shi ma ai ya zagi manzon Allah. To alhamdulillah, in dai gaskiya ne Bello ya bi ya zagi manzon Allah, yaya ake wa wanda ya zagi manzon Allah? A kai ƙara ce ga hukuma. Akwai hukuma Sokoto ko babu? To in dai da gaske ne a rubuta takarda, ai ba Abdul Jabbar ɗaya ba, ashe har da Bello ya ba ya zagi manzon Allah. A kira Bello ya ba a tara mai malamai wanda an kawo Abdul Jabbar. Ba shi kenan ba, a tara ma Bello ya bi malamai.
Kuma har na Shi'a duk a gayyato. A haɗa da na sunna da na Shi'a da na kogo da na duwatsu da na itace, kowa duk inda malami yake a gayyato shi. In dai da gaske Bello Yabo ya zagi manzon Allah, yana da dalili ko baya da dalili ga abin da ya faɗi? In ana son ajiya, to a tara Bello Yabo mallamai. Bello Yabo yana nan yana jira. A yi min wanda an kawo Abdul Jabbar a gani, zan kama shafa zuwa da hawaye ko ina da mafita. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.